Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ce taku Hafsatu Ummu Khairat. Fatan kowa yana lafiya, ina ma kowa fatan alkhairi. Idan wannan ne karon ku na farko zuwa channel ɗina, kar ku manta ku danna min subscribe, kuma kar ku manta ku danna min ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da ku da zarar na ɗora bidiyoyina. To wannan karan ina tafe zan kawo muku yadda za ku yi ku haɗa maganin ƙurajen fuska, ko kuma in ce hanyar da za ku bi domin magance ƙurajen fuska. Wasu za ku ga fuskan su duk ya riga ya dame, ya yi baƙi sakamakon ƙuraje da suka fiffito musu, ko kuma sakamakon yin amfani da man da bai karɓi fatan mace ba. Yana da kyau idan za ku yi amfani da mai, kowane irin mai ne, saboda wani ba wai ya yi amfani da mai domin ya saka shi haske ba ne, ya yi amfani da mai domin ya saka shi ya gyaggyara mashi fuska ne. Amma sai a yi rashin sa'a, bacin mutum ya ɗan daina amfani da shi ko kuma yana ma cikin amfani da shi, sai ga ƙuraje sun fara feso mishi. To hanyar da za ku bi na farko domin magance wannan matsala ta ƙuraje shine za ku sami zuma, sannan ku sami lemun tsami. In mutum ya sami zuman shi haka ɗan rabin cokali, ya ɗan matsa lemun tsami kaɗan haka a ciki, sai ya jujjuya ya riƙa shafawa a fuskar tashi. Idan ya shafa shi, idan har ƙurajen ma ba su ga sun fashe ba, mutum yana shafawa zai riƙa jin zafi, ba zai iya daurewa ba ma har ya je ya wanke. To ko dai mutum ya ɗan ji zafin, ya ɗan daure, saboda wannan zumar tana shiga cikin ƙurajen, insha Allah da izinin Allah wannan ƙurajen za ka neme su ne ka rasa su. In dai ka yi sau ɗaya sau biyu ko kika yi sau ɗaya sau biyu, insha Allah wannan ƙurajen duk za su tafi su bar ki har abada da izinin Allah. To idan kika shafa wannan haɗin zumar da lemun tsamin, sai ki je ki samu tafasasshen ruwan zafi. Idan kika samu tafasasshen ruwan zafi, sai ki ɗan zuba shi a cikin ɗan bowl mai ɗan girma haka, sai ki je ki rufe zani, sai ki ɗan yi siraci ya ɗan bugi fuskan naki, wannan da kika shafa ma zuma da lemun tsami ɗin, sai fuskan ya ɗan wannan tururin ya ɗan bugi fuskan naki, sannan sai ki je ki wanke fuskan ki. Ki je ki yi shi insha Allah, ki yi kamar kwana 2 ko kuma ki kamar da safe da yamma, washe gari ma ki yi da safe da yamma, washe gari ma haka, ko ki yi ma sau ɗaya ɗaya a rana. To insha Allah da izinin Allah wa'innan ƙurajen ana rabuwa da su. Domin ko ni na hakan ta taɓa faruwa da ni, kuma da na yi amfani da shi. Ni sau ɗaya ma da na shafa na ji zafin ma da gudu da na je na wanke, tun da ban ƙara yi ba. Ai kawai sai na ƙurajen duk sun yi abin nan, sun faffashe, sun yi saɓa gaba ki ɗaya, kuma kwana 2 kawai sai na neme su ma na rasa, ba tare da sun yi min baƙi sun ɓata min fuskata ba. To abu kuma na biyu shine da mutum zai ana amfani da dalbejiya. Wasu suna kiran dalbejiya da beji, wa'inda kuma ba su san dalbejiya ba su san beji ba, to in aka ce musu neem sun fahimci bishiyan da ake nufi. To in kuka samu wannan ganyen dalbejiya, sai ku shanya shi ya bushe. Sannan sai ku tanaji man dalbejiyan shi ma. In ka je gurin masu Islamic chemist sai ku ce su ba ku abin nan neem oil. To shi za ku yi amfani da shi shi ma. Idan kuka samu wannan dalbejiyan ya bushe kuka daka shi, sai ku ɗan kwaɓa shi da ruwa, sai ku rinƙa shafawa a fuskan naku. Idan kuka shafa a fuskan naku, idan ya ɗan yi minti 3 haka ya ɗan bushe, sai ki wanke, ki ɗauki wannan man dalbejiyan sai ki shafa a fuskan ki kaɗan haka shi ma. Ki ɗan shafa shi yayi minti 10, sai ki je ki wanke fuskan ki. To a yi dai hankali da baki, don wallahi idan ya shiga cikin bakin mutum ɗaci, tom shi kenan. Idan kuma ba kya so ko kuma ba za ki iya samun dalbejiyan ki shanya shi ya bushe ba, ki rinƙa shafa wannan man aƙalla kamar ki yi sati kina amfani da shi. Kullum ki rinƙa shashafa, ki samu auduga. In kika samu auduga, duka inda ke da ƙurajen duk ki bi ki shashafa, ko kuma ki shafe fuskar taki kamar mai, ki shafe shi baki ɗaya. Idan ya minti 10 sai ki je ki wanke fuskar naki. To insha Allah ƙuraje ko da sun maka baƙi-baƙi ne ko sun miki baƙi-baƙi a fuska, kun san barin ma ƙurajen pimples ya fi dama ma mace fuskanta duk yayi wani baƙi-baƙi. To ko irin shi ne, idan kika dage kina yin wannan amfani da man dalbejiya da kuma garin dalbejiya ɗin nan, insha Allahu wa'innan ƙurajen ana rabuwa da su. Ga wanda ba su san inda su je su sami man dalbejiya ba, ko in ce man wannan neem oil, to yanda za ku yi ku haɗa neem oil a gidanku shine idan kuka samu dalbejiya kuka ɗibo ta, Za ku batta ku shanya ta ta bushe, ku daka ta ta zama gari, sai ku samu man zaitun ko ku samu man kwakwa. Sai ku ɗibi kamar cokali ɗaya na wannan dalbejiyan da kuma wannan man zaitun ɗin naku, amma sai kun tabbatar idan yana da yawa, kamar roban faro, ƙaramin roban faro, to rabin shi, sai ku sami garin dalbejiyan cokali ɗaya ku zuba a ciki. Ku girgiza shi, ku bar shi ya yi tsawon sati ɗaya. Idan ya yi tsawon sati ɗaya, duk wannan diddigar za ta koma ƙasa ta kwanta, shi kuma ainihin man zai fito na abin da ake buƙata, sinadarin man dalbejiyan ainihin shi zai fito. Sannan sai ku nemi mazubi ku tace shi, sai ku rinƙa amfani da shi. A nan kun samu yadda ake haɗa man dalbejiya, ba wahala gare shi ba. Hanya ta biyu ta haɗa man dalbejiya shine za ku iya samun ɗanyar dalbejiya ku ɗan jajjaga ta haka a turmin da babu yaji. Idan kuka jajjaga shi haka, sannan sai ku kwashe, sannan sai ku samu abin tata haka, sai ku ɗan samu ku matse wannan ruwan iya abin da ruwan ya baku, sannan ku sami wannan man kwakwa ko man zaitun. Duk wanda kuka samu a ciki ana amfani da shi, sai ku ɗora kaskonku a kan wuta. Sai ku zuba man iya adadin man zaitun ɗin ko man kwakwan da kuke buƙata, sai ku ɗauki wannan ruwan iya adadin yadda kuke buƙata sai ku zuba a ciki, amma kar ya zamana yawan shi bai kai yawan man da kuka zuba ba. Sai ku ɗan soya shi, ku soya shi, wannan ruwan za ku ji yana tsalle yana cas cas cas. To idan ya gama wannan cas cas ɗin da yake yi, to alama ce ta man ya soyu, babu wani ruwa a tattare da shi, sai ku bar shi ya huce, sai ku samu mazubi ku zuba. To a nan ma wannan shi ma hanya ce ta biyu da ake haɗa man dalbejiya. Amfanin man dalbejiya a gaba, man dalbejiya yana yin planning. Ga waɗanda suke so su yi planning, su kuma sun sha maganin, in suka amfani da magani duka baya musu aiki, idan suna sha sai su ga dandanan kuma Allah ya kawo rabo. To ko da dai ba a yi ma Allah wayo, idan fa Allah ya kawo ya kawo babu yadda za a yi, shi ma wannan jarrabawa za a yi, idan an dace shi kenan. Ana samun man dalbejiya a kafin mace ta je gurin mijinta a lokacin da za su yi kwanciyar aure. To ta samu ta yi wannan matsin dalbejiyan, kamar misalin bayan isha sai ta yi wannan matsin na dalbejiya. Minti 10 zuwa minti 20 sai ki cire ki je ki wanke, shi kenan. Insha Allahu in dai ana amfani da shi gurin tsarin iyali, to in Allah ya yarda yana amfani sosai da sosai gurin tsarin iyali man dalbejiya. To a nan dai duka duka na kawo muku bayanai na wa'innan amfanin man dalbejiya da yake maganin ƙuraje kuma sannan yake tsarin iyali. A gaba ma zan kawo muku yadda za ku yi ku haɗa man wannan sabulun dalbejiya.